يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Masu kallonmu a Wisal Hausa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna muku maraba da kasancewa tare da mu cikin wannan shiri na hukunce-hukuncen azumi. A wannan shiri namu za mu dubi abin da ya shafi farawar azumi, wato farkonsa da kuma ƙarshensa. Wani lokaci ne shari'a ta tsara za a fara azumi, sa'annan wani lokaci ne shari'a ta tsara za a ajiye azumi. A nan muna nufin ba fara azumi da farkon wata ba, wato farkon Ramadan ko ƙarshen Ramadan ba, a'a, yinin azumi, yaushe yinin azumi ke farawa, sa'annan yaushe ne yinin azumi ke kawo ƙarshe. Tunda azumi ba a yinsa cikin dare. Azumin Ramadan da muka ce rukuni ne daga cikin rukunin musulunci, wato ana yinsa ne a yini ba cikin dare ba. Wannan shine azumin da musulunci ya zo da shi, kuma yana da lokacin farawa, yana kuma lokacin da za a ce ya kawo ƙarshe. Akwai dalilai daga Alƙur'ani mai girma da kuma sunnar manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam da suke nuna lokacin da za a ɗauki azumi da kuma lokacin da za a ajiye shi. Saboda haka musulunci bai bar wannan lamari ga ganin damar jama'a ba. Wani kawai ya ce ya tuna, ya gani a ƙwaƙwalwarsa ya kamata a ce lokaci kaza ne za a fara azumi ko lokaci kaza ne za a ajiye azumi. A cikin Suratul Baqara aya ta 187, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Uhilla lakum lailata siyamir rafathu ila nisa'ikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal'ana bashiruhun wabtaghu ma kataba Allahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyadu min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl. Har zuwa ƙarshen aya. Allah ya ce an halatta muku daren azumi. Me aka halatta muku? Arrafathu ila nisa'ikum, wato tarawa da iyalanku da matanku a daren azumi, ba a yinin azumi ba, hakan halal ne gare ku. Hunna libasun lakum, su iyalanku wato matanku kamar tufa suke gare ku, kuna bukatansu. Ba yadda za a yi mutum a ce ba zai bukaci tufa ba. Namiji na bukatan tufar da zai sa, to iyalansa kamar tufa suke gare shi, yana bukatansu. Wa antum libasun lahun, kuma kamar tufa kuke gare su, suna bukatan ku kamar yadda kowace mace take bukatan zani ko take bukatan wando ko take bukatan riga ko ɗan kwali, haka take bukatan miji.
Saboda haka ba za a raba ku da matanku ba awa 24 gaba ɗaya, a'a, a daren azumi ko a dararen azumi kuna da dama ku tara da iyalanku. Alim Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum. Allah ya san cewa kun kasance, wato daga cikin ku akwai wanda suka kasance suna ha'intar kawunansu. Fataba alaikum, amma Allah ya yafe muku, ya karɓi tubanku. Wa afa ankum, sa'an nan ya muku afuwa. Fal'ana bashiruhun, yanzu dai ga hukunci, an halatta muku tarawa da matanku cikin dukkan dare na azumi. Yanzu bashiruhun, wato ku haɗa jiki da su, kuna iya kwana da su. Wabtagu ma kataballahu lakum, ku nemi abin da Allah ya wajabta muku ko ya rubuta muku. Ku nemi Allah azurta ku da zuriya tayyiba, da kyawawan 'ya'ya maza da mata. Wa kulu washrabu, sa'an nan ku ci, kuna da dama ku ci. Washrabu, ku sha, ma'ana kuna da daman ku sha abin sha, ku sha ruwa, hatta ta bayyana lakumul khaytul abyad, har sai farin zaren nan ya bayyana gare ku, min al-khayt al-aswadi, daga bakin zaren nan, wato zirin nan fari na farin alfijir ya keto daga duhun dare da ake ciki. Saboda haka idan alfijir ya keto cikin duhun dare, kun ga alfijir, alfijir na biyu, ba alfijir na farko ba, to shikenan gari ya waye kenan. Saboda asuba ta shigo, sai a tsaye da cin abinci, a tsaye da shan ruwa, hakanan a tsaye da abin da ya shafi jima'i. Thumma atimmu siyama ila layl, daga nan kuma ku cika azumi har zuwa dare. Maluman tafsiri sun yi bayanin wannan aya dake-dake. Daga cikin manya-manyan maluma da suka gawurta a tafsiri akwai al-Imam Ibn Kathir. Al-Imam Ibn Kathir, kamar da ya ce ko ya zo cikin tafsirinsa a juz'i na 1 shafi na 288, ya yi wata magana kamar haka, yana cewa hadhihi rukhsatun min Allah ta'ala lil muslimin. Wannan bayani da muka karanta ɗazu wani sauƙi ne daga Allah maɗaukin sarki ga musulmi. Rukhsatun wa raf'un lima kana alaihi al-amru fi ibtida'i al-islam. Sa'annan kuma ɗauke hukuncin da ake da shi da farko a farkon musulunci. Fa innahu kana idza aftara ahaduhum, domin a farko farkon musulunci idan musulmi ko ɗaya daga cikin musulmi ya sha ruwa, innama yahillu lahu al-aklu wash-shurbu wal-jima' ila salati al-isha. Dan lokacin da yake halatta gare shi ya ci gaba da cin abinci ko ya sha ruwa bai da tsawo sosai, daga faduwar rana zuwa sallar isha'i ne, ila salatil isha. Aw yanamu qabla dhalik, ko zuwa lokacin da zai yi bacci kafin wannan lokacin, in yi bacci shikenan, ko da bai sallan isha'i ba, ba zai sake cin abinci ba. Fa mata nama aw sallal isha, duk lokacin da musulmi ya yi buɗe baki sannan ya yi bacci ko yi sallan isha'i, haruma alaihi at-ta'amu wash-sharabu wal jima'u ila al-lailati al-qabila. Shikenan kuma abinci ya zama haram gare shi, abin sha ya zama haram gare shi, tarawa da iyalinsa ya zama haram gare shi, sai kuma wani daren in ya sake tahowa. Saboda haka musulmi wajadu fi zalika mashaqqatan kabira. Saboda haka hakan ya zamanto mai wahalarwa gare su, sun ga akwai wahala cikin wannan hukunci. Allah maɗaukin sarki, kamar yadda masu tafsiri suka ce, ya saukar da wannan aya. Fa nazalat hadhihi al-aya, wannan aya ta sauko. Fa farihu biha farhan shadidan, suka yi matuƙar farin ciki da wannan hukunci. Yanzu an halatta musu daga faɗuwar rana har zuwa hutowar alfijir, duk mutum na da damar ya ci abin da duk yake so ya ci na halal, Ya sha duk abin da yake son ya sha na halal, ya tara da iyalinsa gurgudun ƙarfinsa, gurgudun ƙarfinta. Haisu aba Allahu al-akla, haithu abaha Allahu al-akla wash-shuruba wal jima'a fi ayyi al-layli sha'a as-sa'im ila an yatabayyana diya'u as-sabah, har lokacin da wato hasken alfijir ko hasken asuba zai keto min sawadin laili, daga duhun dare. Shi alfijir ɗin nan kashi biyu ne. Akwai abin da ake kira abin nan alfijir na ƙarya. Akwai kuma abin da ake kira alfijir na haƙiƙa, na gaskiya. Alfijir na farko wannan ba a kiransa alfijir ɗin haƙiƙa. Shi ne wanda za a gan shi ya yi ziri haka, ya miƙe da gabas zuwa yamma kawai. Shi ko na biyu, wanda shi ne na haƙiƙa na wayewar gari, za ka same shi ne ya faro daga nan gabas, ya bazu, ya yi arewa, ya yi kudu, yana tasowa sama. Wato hasken ranan daga can nesa, sa'an nan zai ci gaba har zuwa lokacin da inda kuke kuma za ku ga rana. Wannan shine ake kiransa alfajir sadiq. Wancan kuma na farko ana kiransa alkadhib, wato ba na hakika ba. To diya'u subhi ɗin nan da ake nufin, ana nufin diya'u subhi as-sadiqu, hasken asuba na gaskiyar wanda ke tasowa daga gabas, sa'an nan ya taba zuwa ya yi kudu, ya yi arewa, sa'an nan ya riƙa hawa sama har mu ga kaskon rana ta fito muna ganinta. Wannan shine alfajir sadiq. Saboda haka a wannan aya za mu fahimci cewa farkon wato lokacin da za a fara azumi shine me? Daga min tulu'il fajr thani, min tulu'il fajr sadiqi, daga bullowar alfijir na biyu ko daga bullowar alfijir na gaskiyan. Sa'an nan ƙarshensa kuma zuwa me? Zuwa faɗuwar rana, ila ghurubi shamsi. Saboda haka wuce gona da iri ne da kuma barin sunnar manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Rana ta faɗi, sa'an nan wani ya ce a ba zai yi sahur ba tukunna, ai sai an daina ganin taurari, saboda haka sai can wajen isha'i zai sha ruwa. A'a, wannan shan ruwa ne irin na ɗan bidi'a. Amma musulmi da suke girmama Alƙur'ani mai girma, suke kuma girmama hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suke darajantar da sunnar manzon Allah, hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su kam da rana ta faɗi shikenan lokacin azumi ya ƙare kenan, kuma za su gaggauta su yi buɗe baki kamar yadda muka ce. Kuma kamar yadda muka ce ga farkon azumi ko lokacin azumi, a farkon lokacin azumi ɗin nan akwai abin da ake so musulmi ya yi, shi ne abin da ake kira cin abinci, cin abincin wannan lokaci, wannan lokaci na sahar. Ana kiran lokacin da Larabci as-sahar. Sa'annan abincin da za a ci a wannan lokaci ana kiransa as-sahur. Sahur ɗin nan sunan abincin ne. Abincin da ka yi wa kanka tattalinsa za ka ci da asuba, da Larabci ana kiransa sahur. Akwai suhur, wannan yana ɗaukan ma'ana daban, ma'ana ba ma'anan abincin ba, aikin ana kiransa suhur, aikin ci ɗin a matsayin masdari kana kiran suhur ko sunan aikin. Amma shi dai abinci da zaka ci yanzu, tuwo da kai tattalinsa, ko wani kunu da kai tattalinsa domin ka sha, ko wata hura da kai tattalinta domin ka sha, wani ana kiransa sahur. To cin wannan abinci yana da muhimmanci, yana da kyau a musulunci. Kada wani ya ce a shi gwarzo ne, ba ai ba abin da ya dame shi, ni ka gani ɗin nan ba na ma sahur, kawai tun na ci abinci da isha'i na sha kunu shi na sai ta bacci na, ba abin da ya dame ni, kuma haka zan ini.
Lafiya ta lau, ba komai. To wannan ba jaruntaka ba ne, ko ba jaruntaka ba ce a musulunci, domin ka nuna kyamarka ko baka nuna sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce abin burgewa gare ka ba. Ya zo cikin Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim, hadisi sananne daga Anas, Allah ya kara masa yarda. Anas ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, tasahharu, ko al'ummar musulmi, tasahharu, wato ku ci abincin nan da ake kira sahur. Fa inna fi sahuri barakatan. Hakika akwai wata irin albarka a cikin abincin sahur. Bayan za ka ci ka ji ka ƙoshi, akwai wata albarka ta musamman. Albarka na tana iya zamantowa ma'anawiya, abincin zai taimaka maka sosai yadda yunwa ba za ta cin maka ba da wuri, ya zamanto hissiya kenan. Yana ya zamanto ma'anawiya, lada da yawa ga fa'idoji ba iyaka. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni na kwaɗaitarwa, na nuna cewa akwai lada da yawa. Tasahharu, ku ci abincin sahur. Dalilin da yasa nake ba ku umarni, ba na so ne albarkatu da yawa su kubuce muku. Ko da ba ka yi sahur ba, ba a cewa ka yi zunubi, to amma kuma ka rasa fa'ida da yawa. Wane ne da hankalinsa zai yadda ya rabu da fa'idoji da yawa, ya rabu da albarka da yawa? Saboda haka yin sahur a lokacin da alfijir ya keto, ko kuma ana dab da alfijir ya keto, zan ce wannan wani abu ne mai kyau. Kuma ba nuna jaruntaka ba ne musulmi ya ce, a ni zan yi sahur na tun tsakiyar dare. A'a, ka bari sai saura ɗan mintoci alfijir ya keto, sai ka sahur ɗinka. Wata alfijir zai keto, baka jima da cin abinci ba, baka jima da shan ruwa ba. Wana daga cikin sunnar manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To kuma duka dai azumi ɗin nan ibada ce cikin ibadoji muhimmai, ko waɗanda suka fi muhimmanci, ko waɗanda suke a rukunai. To bai kamata ba saboda wani abu na azumi kuma a yi ƙoƙarin ko kuma a kai ga bayya'a wata ibada kuma wacce take muhimmiya, kamar abin nan maganar sallah. Domin wani zai ce maimakon ya yi ƙoƙari ya kai ga dab da asuba ya yi sahur ɗinsa, wanda a wannan lokaci ya yi sahur kamar da shari'a ta tsara, yana dab da asuba, sa'an nan kuma ba da lokacin da zai yi bacci har sallar asuba ta kubuce masa. To amma mutumin da ya ce, a ni zan yi sahur ɗina tun tsakiyar dare ko bayan dare ya raba tsakiya can bayan sahur, kaga watakila zai bacci har ya kasa samun sallar asuba. A wannan lokaci saboda dalilin sahur ya bayya'a sallah, bai yi ta kan lokaci ba, wanda kuma wannan laifi ne da yawa. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sallan nan wani abu ne wanda ke da lokaci da aka masa lokaci. Asuba ga lokacinta, lokacin da alfijir ya keto. Azahar ga lokacinta, lokacin da rana ta karkata ta bar tsakiya. Sa'an nan la'asar ga lokacinta, lokacin da inuwar komi ya daidai da shi. Magariba ga lokacinta, lokacin da rana ta faɗi. Isha ga lokacinta, lokacin da shafaƙi abin nan ya ɓuya aka daina ganinsa. To saboda haka barin sallah cikin lokaci, mutum ya yi bacci Bai samu ya sallah ba, kuma da irin aikin da kusan shi ne sanadin kawo shi, to wani abu ne da bai dace ba. Saboda haka in aka lazimci yin sahur ɗin a lokacin da ya kamata, za ga cewa an kiyaye sauran farillai ma ba shiga haƙƙinsu ba. Sa'an abu ne da yake mustahabbi, kamar da muka ce abu ne da yake mustahabbi sunna a gaggauta wato yin abin a jinkirta yin sahur, kada a yi sahur ɗin sai dab da ketawa alfijir. To haka nan kuma mustahabbi ne wato a gaggauta yin buɗe baki da rana ta faɗi. Yana daga cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam gaggauta buɗe baki, ba kamar yadda wasu suke yi ba wanda suka zaɓan ma kansu bin hanyar bidi'a, su ce sai taurari sun ɓuya. To wannan ba daidai ba ne. Hadisi ya inganta a cikin Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim daga sahabi Sahal dan Sa'ad, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yazalu nasu bi khairin ma ajjalul fitra. Mutane ba za su gushe ba suna cikin alheri, suna cikin wato kan daidai na shari'a, ma ajjalul fitra, matuƙar dai suna gaggauta yin buɗe baki. Rana tana faɗuwa shikenan kana buɗe baki, to wannan wani abu ne mai kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi ya zo daga gare shi wanda Imam Bukhari da Imam Muslim da ma wasu maluman suka ruwaito, cikin hadisan da yake ruwaitowa daga Allah Maɗaukakin Sarki Ubangijinsa, wato hadisan da ake kira hadisai masu tsarki, al-ahadisul qudsiyya. Annabi na cewa Allah ya ce, inna ahabba ibadi ilayya ajaluhum fitra. Lalle mafiya soyuwa daga cikin bayina su ne bayin nan nawa da suke gaggauta yin buɗe baki da zarar rana ta faɗi. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim sun ruwaito shi. To har yanzu idan rana ta faɗi, yana daga cikin sunna mai buɗe baki ya yi buɗe baki kan abinci da yake ɗanye, abinci da yake ɗan itace ne, musamman kuma dabino, ɗanyen dabino, abinda ake kiransa rutab. Rutab shine dabinon da ya nuna yana ɗanyensa, yana ƙololuwar daɗinsa, bai bushe bai zamanto abin da ake kira tamr, wana kiransa rutab. To wannan shine ya fi zama sunna, ya fi zama mustahabbi, wanda Allah ya sa ya kai ƙarshen azuminsa da yamma ya buɗe bakinsa da shi. In bai samu ba, yana iya komawa ga mai abin nan mai matsayi na biyu, shine abin da ake kiransa dabino tamr, wato busasshen dabino. Yanzu ya ƙaura daga ruɗab ya bushe, ana iya sanya shi cikin buhu da wane ne da sauransu, ya zauna kwana da kwanaki ba tare da matsala ba. In bai samu wannan ba, to ruwa shi zai zamanto na uku. Saboda babban sahabi Anas ibn Malik ya ce, kamar yadda Imam Ahmad da Imam Abu Dawud da Imam Tirmidhi suka ruwaito da isnadi sahihi, Anas ya ce, kana Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yuftiru qabla an yusalliya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana buɗe baki ka gabanin ya yi sallah ala rutubatin, akan dabino, ɗanyen dabino rutsab.
Kamar uku, samu dai mara haka. Fa in lam takun rutubatun, idan annabi bai samu ba, ba a samu rutsab ba, fatamaratun, to annabi yakan yi buɗe baki akan dabino, busasshen dabino. Fa in lam takun tamaratun, ai idan kuma dabino ba su zamanto ba, wato ba zamanto shine abinci da ya samu ba, to hasa hasawatin min ma, sai ya kamfaci ruwa haka ya sha. Wani hadisi sahihi ne. To da za a ce to gashi mutum yana nan a nan a inda yake ba dabino, ba abin da ake kira rutsab na dabino, babu kuma busasshen dabino, sa'an nan watakila babu ruwa tare da shi, to babu laifi ya yi buɗe baki da abin da ya sauƙaƙa gare shi, ayaba, lemun zaƙi, inabi, ga sunan dai, abinci, tuwo, wane ne, duk ba damuwa. Ya yi buɗe baki da ruɗab ko da dabino ko da ruwa. Wannan mataki na ɗaya, na biyu, na uku, wannan al'amarin da ake kiransa mustahabbi. Akwai wani lada na musamman, akwai wani koyi na musamman da Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin haka. Amma da mutum zai saba ya yi ba don ya raina abin ba, ba don ya karyata wannan abin na daraja ba, illa dai shi bai yi ba, ba a cewa ya zunubi, ba a cewa ya laifi. To a nan muna ga yana da kyau mu faɗakar da 'yan uwa musulmi. Muna gani kuma ya yiwu wani ya ce a tunda mustahabbi ne a gaggauta buɗe baki, saboda haka rana tana faɗuwa ladan yana kiran sallar magariba, ko kafin ladan ya kira sallar magariba dama yana sane da lokacin da rana za ta faɗi, saboda haka kawai ya ta cin abincinsa, ya ci wannan, ya ci wannan, har ma lokacin sallar magariba a yi sallar magariba baya nan. To wannan kaga ba daidai ba ne, domin sallar magariba cikin jam'i, cikin jama'a, a cikin kuma masallaci, wannan al'amari ne wanda musulunci ke so. Sunna ma ta tabbata, hadisai da yawa sun zo kan cewa sallar jama'a abu ne wanda yake wajibi, kuma ana iya ma hukunta mutane idan suka yi watsi da sallar jama'a. To kaga ba daidai ba ne ya yi wani abu, ya yi wata sunna, sunnar ƙara wa kai lada, wanda kuma hakan zai sa ya riƙe shi a matsayin sanadin da zai bar abin da yake farilla. Wannan dole ne musulmi ya zamanto yana da ya faɗaka akan wannan irin wannan lamari. Muna fata Allah ya taimake mu. Sa'an nan kuma har yanzu yana da kyau a lokacin buɗe baki ɗin nan, wato ya zamanto mutum ya yi addu'a, ya roƙi Allah Maɗaukakin Sarki alherin duniya da lahira, ya yi addu'a. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce, inna lissa'imi inda fitrihi da'awatan maturat. Hakika akwai wata irin addu'a ga mai yin azumi lokacin da yake buɗe baki, addu'ar da Allah baya watsi da ita. Babu shakka wannan wata fa'ida ce da yawa, wani alheri ne daga cikin alherai masu yawa da wannan addini ya tattalinsu ga mabiyansa, mutanen da suke nuna kwaɗayinsu har kullum wurin koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dama Allah ya ce, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Laqad kana lakum, haqiqa ya kasance gare ku game da Annabi sallallahu alaihi wasallam, haqiqa akwai abin koyi mai kyau a gare ku.
Annabi cikin dukkan lamuransa, yadda yake sallah, yadda yake azumi, yadda yake ayyukan hajji, yadda yake zama da sahabbansa, abokansa da iyalansa, yadda yake ta'amuli da talakawa, yake nuna tausayi gare su, yake nuna misali wurin jagoranci. Babu shakka akwai alheri da yawa game da koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ba kowa yake ganewa ba sai mai hankali. Shi ya sama Allah ya ce liman kana yarjullah, ga wanda ya zamanto yake kwaɗayin rahamar Allah, yake tsammanin samun rahama daga wurin Allah maɗaukin sarki, yake kwaɗayin zuwa lahira bi kalbin salimin, da lafiyayyar ko da lafiyayyen zuciya. Zuwa lahiran da ya zo shikenan sai ya wuce gidan aljanna, ya zo da kubutacciyar zuciya da babu shirka cikinta, da babu rena sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zuciyar da take cike da girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bil munasaba, girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam ba bukatan ka tara duniya ka riƙa cewa kana girmama Annabi ko kana son Annabi ko kana rerawa Annabi waƙe-waƙe, waƙe-waƙen da watakila ma akwai wuce gona da iri a cikinsu. Babban girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam shine yin koyi da shi. Kuma wannan ko da mu'amalar mu ya mu sauran mabiya waɗanda ba Annabi ba ne, ko mu ya mu, girmama mutum yana daga cikin wato tsare masa haƙoƙinsa. Girmama mutum yana daga cikin yin abubuwan da yake irin na alheri. Wannan shi yasa idan kana tare da na gaba da kai, kana girmama shi, kana son sa, malaminka ne ko wani jagoranka ne, za ka cewa ta irin tafiyarsa, ba ka san lokacin da za ka riƙa yin irin tafiyarsa ba, irin zamansa, ba ka san lokacin da za ka riƙa, saboda yana burge ka, yana zuciyarka kowane lokaci. Shi yasa za ka kwaikwayi irin zamansa, za ka riƙa kwaikwayon irin tafiyarsa, za ka riƙa ɗaukan irin ɗabi'unsa, yadda yake ta'amuli da baƙinsa, yadda yake ta'amuli da iyalansa. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha, ga wanda ya zamanto yana tsammanin Allah, wal yawmal akhira, yana kuma tsammanin ranar lahira, wa zakara Allah kathiran, ga kuma wannan da ya zamanto mai tuna Allah da yawa, mai ambaton Allah, mai nuna girman Allah. Wanda ya da wannan sifofi guda uku, yana son Allah ya bashi aljanna, ya bashi da wuta. Sa'an nan yana son lahiransa ta zamanto ta masa kyau, ya samu aljanna. Sannan kuma yana ambaton Allah. Zikirin Allah a nan ba wai kawai da harshe ba, yana ambaton Allah da gabansa, yana tunanin Allah da ƙwaƙwalwarsa. Kowane lokaci yana suranta girman Allah, yana ba wa Allah haƙƙinsa. To wanda ya haɗa wannan guda abubuwa guda uku ya kai ƙololuwa kenan ga kirki. To irin wannan mutum hakika yana Annabi sallallahu alaihi wasallam a gare shi abin koyi ne ta kowane ɓangare. To saboda haka Annabi ma irin wa'annan sifofi, ma irin wannan kima, ya ce inna lissa'imi inda fitrihi da'watan ma turat. Hakika mai azumi yana da wata irin addu'a da Allah baya ƙin karɓanta. Wannan hadisi sahihi ne, Imam Ibn Majah ya ruwaito wannan hadisi. Saboda haka mai buɗe baki kada ya manta ya yi addu'a. Yana daga cikin addu'o'in da suka tabbata daga wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin buɗe baki, addu'an da yake cewa Allahumma laka sumt wa ala rizqika aftart. Lokacin da mutum zai buɗe baki wannan addu'a, ya Allah, gare ka na yi azumi, na yi azumin nan saboda kai, Saboda ka wajabta mini yin azumi. Wa ala rizqika aftart. Yanzu na yi buɗe baki, na yi buɗe baki da abin da ka azurta ni da shi, arzikinka ne ba nawa ba. Rutsab na dabino da busasshen dabino, ko da ruwan da na sha, ko da wani abinci tuwo ko wani abu, wannan duk arzikinka ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam har yanzu ya kasance yana cewa lokacin da zai buɗe baki, yana cewa dhahaba adh-dhama'u wabtallat al-uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. Annabi na cewa alhamdulillah, dhahaba adh-dhama'u, yashin ruwa ya tafi, wabtallat al-uruqu, jijiyoyi sun ji kafa, sa'an nan wa thabata al-ajru, lada tabbata daga Ubangiji insha Allah. To haka ya kamata musulmi yayi. Yan uwa musulmi, wannan darasi namu na dab da karewa. Muna ƙara tunatar da yan uwa darasinmu na yau ya koya mana ne cewa yin azumi na farawa daga fitowan alfijir na biyu, sannan kuma yana kai ƙarshe daga faɗuwar rana, ba wai sai taurari sun ɓuya ba. Darasin nan namu ya koya mana cewa yana daga cikin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a jinkirta yin sahur sai dab da ketowan alfijir a yi sahur, domin a wannan lokaci gari zai waye, sa'an nan abincin da ka ci kana jinsa bai gama narkewa ba. Sa'annan kuma wannan yana daga cikin fa'idojinsa, zai kuɓutar da kai daga sake komawa bacci yadda watakila sallar farilla ko samun jama'a na sallar farilla ya kubuce maka. Yana daga cikin sunnar manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, da zarar rana ta faɗi to sai a gaggauta a yi buɗe baki. Yana daga cikin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inda hali a yi buɗe baki da ɗanyen dabino, in babu ɗanyen dabino a yi buɗe baki da busasshen dabino, in babu busasshen dabino a yi buɗe baki da ruwa. Idan babu ɗaya daga cikin ukun nan da muka lissafta, ana iya yin buɗe baki da kowane abinci. Ba nuna jarunta ka ba ne ka ce yanzu rana ta faɗi ka ai dama baka jin yunwa, yunwa ba ta wahal da kai, saboda ka ci gaba da wasu aikace aikacenka ba tare da ka ci abinci ba. Ba jarunta ba ne, ba musulunci ba ne ka ce ai kai ba ruwanka ko da baka sahur domin kai yunwa ba ta damunka. A'a, ka yi sahur ko da da abinci kaɗan ne, ko da da ruwan sha ne, ka ƙoƙari ka tabbatar da wannan sunna. Yana da kyau har yanzu lokacin da za mu yi buɗe baki mu yi addu'a, mu roƙi alherin duniya da lahira. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Daga cikin addu'o'in da annabi ya koya mana akwai Allahumma laka sumtu ala rizqika aftart. Daga cikin kalmomin da annabi ke cewa akwai zahaba zama, zahaba zama wa tallatil uruq wa thabata al ajr insha Allah. Muna fata Allah ya taimake mu. Yan uwa musulmi masu kallon mu a wannan shiri na hukunce-hukuncen azumi a Wisal Hausa TV, sai mun sake saduwa a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا كُتِبَ عَلَيْكُمُ الصِّيَامُ كَمَا كُتِبَ عَلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكُمْ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ.